Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya annabin ni'ima, annabin martaba, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin buwaya, annabin rahama, annabin da ya ishi kowa, annabin da igagaru kowa, annabin da iwadaci kowa, annabi da ya zama madafa kowa, ya zama abin dogaron kowa, ya zama abin hasken kowa, abin ganin kowa, abin wanda za ka bi kowa ya tsira, shine Annabi Muhammadu. Duk wannan siffarsa ce, matsayinsa ne, darajarsa ce, albarkarsa ce a fadar la ilaha illa.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Yan uwa, kamar inda nake faɗa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na annabin farko da ƙarshe, annabin duniya, annabin lahira, annabi a gabas, annabi a yamma, annabi a kudu, annabi a arewa, annabi a tsakiyar duniya, annabi a sama, a saman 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 sama. Kowa ya san Annabi Muhammad, kowa ya sallama manzon Allah, kowa ya yarda da manzon Allah. Wanda duk kaga bai salla bai yarda ba, Allah ya kaddaro sai ya shiga cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu. To annabin da Allah yake yi da shi, in baka yi da shi ba, taka maka Allah, shi kuma Allah taka masa Annabi Muhammad. Ai an gama magana ai. To kaga sai ka je ma kai ta shirme, baka san shirme kake ba. Wannan kasiyar da muke faɗa na awa 500 ba an faɗa ba dan an wa annabi, a'a. Wallahi ana faɗa ne dan Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum. In ne muku kyauta kuka gode min, Allah ce zan ƙara muku. Na sha gaya muku, Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, bai mana albarka ba, sai da ya ba mu mai kyauta dan masu kyauta, mai baiwa dan masu baiwa, mai albarka dan masu albarka, mai daraja dan masu daraja, mai asali dan masu asali, mai arziki dan masu arziki, Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Kai, Amina ta iya haihuwa, rahmatullahi alaiha, radiyallahu anha, alaiha salam. Ta ji duk matsayinta ne wa'annan. Shi sa ƴan uwa, wannan Amina mahaifiyar Annabi Muhammad, kullum ina jan hankalinmu, wallahi alazim, sai da Amina wacce ta haifi Annabi, Allah sai da itan kaɗai a mata kaf a duniya Allah bai mace irinta ba. A duniya Allah bai ware mace ya bata amana irinta ba. A duniya Allah bai ɗaga wata mace ba dan za ta haifi wani annabi ya sa annaba su zo, mala'iku su zo, manzanni su zo, manzannin mala'iku, Allah ma ya zo. Sai da Amina mahaifiyar Annabi Muhammad. Kai, wannan mahaifiya da girma take, kai, mahaifiya da daraja take, mahaifiya da ɗaukaka take, da haske take, da aminci take, da amana take. Don me? An ba ta mai amana, ta zama mai amana. An ba ta mai daraja, ta samu daraja. An ba ta mai ɗaukaka, ta samu mai ɗaukaka. An ba ta haske, ta samu haske. An ba ta arziki, ta haifi arziki. Waye mai da irinta? Sai dai Abdullahi, mahaifin Annabi Muhammad, uban uba kenan, mahaifin mahaifa. Ba a taɓa samun wani mutum a duniya tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya a samu wani uba irin mahaifin Annabi, ba a same shi ba, sai dai Abdullahi. To wa'annan iyayen 'Yan aljanna ne, za su ba da aljanna.
Na'am. Na'am.
Masu girma ne, darajarsu ake ba da girma.
Na'am. Na'am.
Masu albarka ne, darajarsu ake ba da albarka.
Gaskiya ne.
Amintattu ne, darajarsu aka samu aminci.
Na'am. Gaskiya ne.
Masu gaskiya ne, darajarsu Allah ya ba da gaskiya.
Na'am.
Duk wannan da suka haifa shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Na'am.
Allah ya tara ma komai. Za a yi kamar su.
Ina.
Wa'annan iyaye malam mu tsaya mu riƙe su.
Gaskiya ne.
Duk wanda zai ma magana akan iyayen nan, na rantse da zatin Allah tashi ka rabu da shi.
Gaskiya ne.
Kuma na gaya muku, Allah ya ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abidi.
Lil abidi.
Ya Annabi Muhammad, Ubangijinka ba mai zalunci ne ga bayinsa ba.
Sallallahu alaihi
Ya Allah zai ɗauki annabin da ya fi so, ko a aljanna ba mace irin sai da Amina.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba ka ba ne?
Eh,
To dan Allah dan annabi, Allah ya ɗauki annabin da ya fi so, ya fi ba shi girma, ya fi ba shi daraja, ya fi ba shi ɗaukaka, ya fi ba shi arziki, ya fi ba shi aminci, ya ce shi rahama ne, ya ɗau sunansa shi Allah i bashi, ya jingina shi da kansa, ya tafi da shi a cikin ibada, ya ce duniya taka, lahira taka, alkiyama taka, hisabi naka, siraɗi naka, aljanna taka, ni ma Allah naka.
Na'am. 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 La ilaha illallah.
Sai ya ɗauka ibiya wata mace ya ce ke za ki haife shi. Dan Allah dan annabi, matsayin Allah mai girma bubuwayi, akwai mace irinta?
Babu.
Idan ka zo ka taɓa wannan, ai da annabi kake.
Gaskiya ne.
Na sha gaya muku ba, duk wanda zai taɓa ma iyaye da kai yake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ƙoƙari ya kuma kake ka taɓa wa'innan iya masu tsada, masu girma, masu martaba.
Gaskiya ne. Na'am.
Safi ɗan da kowa ina yin ta tasa, kowa ina ƙaunarsa, ɗan da Allah da kansa ike sansa.
Na'am.
Ajiya ce ajiye mana shi. Wannan mata ai kamata.
Na.
Allah ya ce Abdullahi kai ne uban, kai ne mahaifin da za ka haife shi.
La ilaha illallah.
Ai uba irinsa ko akwai?
Na. Babu. Babu shi.
Na gaya muku malam mai ishiriniya sai ce laqad a'jazal aba ila shubhihi.
Ya taya ka bincike.
Shubhihi, sabon da irin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Yace la na rantse da Allah, ya gaji da farkon duniya da ƙarshen duniya, har a aljanna ba za a samu ɗa irin annabi Muhammad.
Na'am. La ilaha illallah.
Ko akwai irinsa?
Babu shi.
Magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
To ƴan uwa, shi sa kullum muke cewa ana faɗa ne don godiya ga Allah.
Gaskiya ne.
Allah ce da manzon Allah wa amma bi ni'mat rabbika fadith.
Hadis.
Ba laifi ya Habibur Rahman, ka zantar da ni'imar da ni Allahu ne maka.
Na'am. Na'am.
Ba ka gode ba, zantar da ita.
Na'am. Na'am.
Babu kai Allah yi ka, ya haɗa kansa da kai, ya ɗau girma ya baka, ya ɗau ɗaukaka ya baka, ya ɗau daraja ya baka, ya ɗau albarka ya baka, ya ce kai ne arzikin duniya da lahira.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Ƙofarsa kaf ba mai iya buɗewa sai kai.
Babu.
Wanda Allah zai ɗau sunansa ya jingina da nasa kai, abun fa ba ƙarami ba ne.
Na'am. Gaskiya ne.
In ka zo ka ne mana tauhidi, Allah ya ce a yi kaza, a girmama shi kaza, ai duk annabi ne zo da wannan.
Na'am.
Waye san Allah fiye da annabi?
Babu.
Waye san ibada Allah fiye da annabi?
Babu.
Waye san girman Allah kamar annabi?
Babu.
Waye zo ya nuna Allah ne?
San Allah.
Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi
Ya nuna girman Allah da buwaya Allah da isa Allah da ƙirƙiro halitta irin ta Allah. Annabi ce ga yanda yake yi.
Gaskiya ne.
To me wannan matsayin?
Na'am.
Allah ya ce faɗi darajar da na baka, faɗi irin ni'imar da ne maka.
Na'am.
Na sha gaya muku shi annabi baya iya faɗa. Ya fito ce Allah ya bani kaza, baya iyawa.
Na'am.
Sai dai Allah ya ce ku ce ya faɗa, ni ma Allah da na ƙirƙire shi nake ba shi girman da martaba, ba na jin nauyin in ce annabi abina abika.
La ilaha illallah.
Kaga wannan kalmar da Allah ya faɗa, la ilaha illallah Billahi ta fi guda 40 a Qur'ani.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ya ce ka bi ni ka bi shi, bi ni bi shi. Ka ji maganar nan.
Na'am.
Allah ya ɗau sunayensa tatattu tsarkaka wanda yake ji da su sai bai manzan Allah su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai she mu ishara ba?
Ya isa.
Akwai wani wanda Allah ya nuna irin annabi?
Babu.
To shi sa ƴan uwa mu tafiyar mu tafiyar manzan Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ruwanmu da kowa.
Gaskiya ne.
To in ba ta kai muke ba ai.
Gaskiya ne.
In kai abu ne mara kyau za mu zo mu warware shi.
Gaskiya ne.
Mu ce ba haka ba ne.
Na'am.
Mu ko in mun faɗa ba haka ba ne, kai ma fito ka ce da mu ba haka ba ne.
Wane mutum?
Sai mu karɓi gyara, ai gyara ne ai.
Gaskiya ne.
Islahi bainan nas haqqun.
Na'am.
Gyara tsakanin al'umma gaskiya ne.
Na'am.
Na faɗa ba haka ba ne, to zo ka ga naka.
Gaskiya ne.
Kai kuma ka faɗa na ce ba haka ba ne.
Na'am.
Ga yanda yake.
Gaskiya ne.
Ni shikenan magana ta. Saboda haka duk wanda zai taɓa wa'ancan iyayen, billahi alazim tsaro yayi tsararo.
Na'am.
Ko ba za ka san suna da girma da na gaya muku ai. Waiwayo Adan tafiya. Na ce muku in an je ranar alkiyama kowa ya mutu.
La ilaha illallah.
Allah gafarta malam. Allah subhanahu wata'ala yana kashe kowa da kowa. Na sha gaya muku in jaddada muku shi. Allah subhanahu wata'ala idan ya kashe halitta ga baki ɗaya, Allah ce a Azra'ilu akwai mutane, ce tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga da ba mutum a duniya. Sai Allah ce ka kashe duk wani mala'ika na duniya. Ba na cewa suna mutuwa ma. Ai bayan Allah ne. Ai mun gani a rubuce. Allah ba zai bar su ba. Abu takwas Allah yake bari a sama ko a ƙasa. Kowa sai Allah ya kashe shi. Kai fa sai Allah ya koma asalinsa Allahunsa.
La ilaha illallah.
Ba barin kowa. Dan ya nuna ma shi fa Allah ne. Waye mai taurin kai ko akwai shi? Ba mai Allah da ya kashe ka shi kenan. In kana haka da ya jefe ka da cutar da ba warkewa. Akwai mai warkar da kai? To ai Allah ya sa mana tarko ne iri iri. In ka ce kai kaza ne, shi kuma Allah kallon ka kawai yake yi. Kallon ka yake yi.
Kara lafiya.
To ka ji maganan nan. Shi sa na ce muku waiwayo adan tafiya. Allah zai kashe mala'iku gaba ɗaya. A kashe siran katakaf na duniya. Idan an kashe su, Allah subhanahu wataala sai ya ce da Azra'ilu a kashe aljanu. Duk wani aljani a kashe shi.
La ilaha illallah.
Allah ya ce bishiyoyin nan a daka mutsa su koma kamar toka. Dutse Allah ya ce a daka matsawa ya mutu ya koma toka. Ciyawa ko shuka ko wani ƙwaro da ya fito a ƙarƙashin ƙasa, Allah ya ce a kashe shi. Kogi da abin da ke ciki Allah ya ce a kashe shi. Dabbobin gida da nan Allah ya ce a kashe su. Allah ya ce ƙasa a daka mata tsawa ta koma toka, ita ma ta mutu. Ba kowa.
Allah.
Allah subhanahu ya ce da Azra'il sai ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. A nan dai duniya kowa ya mutu saura mu biyar.
La ilaha illallah.
Ilimin ka ya riga mu sani akwai Jibril, Mika'il, Israfilu, Azra'ilu sai shedan.
Ƙara lafiya.
Sai Allah ya ce yau ne alƙawari na da shedan. Ya ce kar in kashe shi sai ba mutum ba aljan, yau ba mutum ba aljan, mala'ikun ma sun kare. Allah ya ce ku kashe shi. Jibril ya dama, Mika'il ya hagu, wancan Azra'ilu ya arewa, wannan ya kudu. Sai a ɗauko mutuwa kamar rago take. Billahi lazi sadda Allah ya ƙirƙiri mutuwa. Sai da ya sa mala'iku 70,000 suka riƙe ta. Da Allah ya sa mata magana da ta wuce ta warɓar da su. 70,000, ka san mala'iku 70,000 kuwa? Ta gagare su. Ranka ta kaf ɗinsu ba. Sai Allah ya jona mata ƙarfi na sammai bakwai. Sama ta ɗaya, kalli kaurin tafiyar sama ta ɗaya. Tafiyar shekara 500 kaurinta, kaurin abu a ce shekara 500. Tsawon sa a sama shekara 500, faɗin dandamalin shekara 500. To irin wannan bakwai Allah ba ta ƙarfin wa'annan dan za ta tarwatsa su ma su mutu da mala'ikun shi sa Allah ya bata. Allah ya tattara ƙarfin mala'ikun nan su 10, Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il, Maliku, Durwanu, Raqiba, Atidu, Munkarun, wa Nakirin, su 10 kenan. Wa'annan su ne ba ka masa a kusancin Allah, a kusancin su da mu kanmu. Kullum suna cikin mu su kai su kawo. Shi sa Allah ya ware su. Yace ku jakadu ne. Kullum kuna cikin bayina kuna ka labari. Tare da ilimi na ya fi na ku sani, ya fi na bayin na sani. Ka san shi Allah wata irin doka yi. Ya san yanzu misali sai wanda yana wani aiki mara kyau. Sai Allah ya ce ba ruwana da shi. Sai ya jona min Raqibu da Atidi ce ihu ta kai. Na sa mutane na mala'ikuna in yayi mai kyau su rubuta, mara kyau su rubuto, kai ba ruwanka da shi ma.
Gaskiya ne.
Shi sa duk abin da wani ba zai ba ruwanka. Kame harshenka ko kai ma addu'a ko ka tashi. Shi Allahn da ya kirki ya sa ma doka, ya sa ma masu tsaransa, ya ce ka tsare shi kai ma ka je kai ta kanka. To ai shi ne doka ta Allah. An gane Allah subhanahu wataala da ya rinka biyan mutuwa sai da ya ba ta ƙarfin annaba 120,000, ya ba ta ƙarfin manzanni 312, bar da ruhin Annabi Muhammad. Ya ba ta ƙarfin duk wannan tarkacen halitta gaba ɗaya. Da ya ba ta sai ya tattaro ƙarfin gaba ɗaya zuke sai bai Azra'ilu. Sai ce kamata da yadda cikin sai ta haka.
La ilaha illallah.
An gama da ita. Shi sa duk ƙarfin kan Allah ya ce bari to bari. Yana da bawan da ya fi ka. In fitinanne ne kai, Allah yana da fitinannu kangararru. Sai ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusikum wa ahlikum nara wa quduha nasu, sai ce alaiha mala'ikatun gilazun. Ka san ku ya ya ce shidadun la ya asuna Allah.
Wa yaf'aluna Haka Qur'ani ya faɗa.
Ma yumarun.
To kai Allah ya ce ma yana zuƙi lazim.
La ƙara
Kaurara ba kutuba ba, kaurara masu ƙarfi.
Na'am.
Wannan in yi naushi duniya sai ta koma kura. Wallahi Jibril fiffikensa 600.
Na'am. La ilaha.
Na rantse da Allah kowane ɗaya ninka duniya bakwai. Ina da 6,000, kowane ɗaya ninka duniya 70.
La ilaha illallah.
Ka ji abin kamar almara.
La ilaha.
A ce mala'ika ne ya ninka duniya kowane ɗaya 600 ba, amma kowane ɗaya wai ƙananan ne ba suka ninka duniya bakwai.
Na'am. Na'am.
Manyan kuma sun ninka duniya 70, 6,000 ne da shi.
La ilaha.
To sai ya shigo ta ƙofar nan amma.
La ilaha illallah.
Saboda shakkili da sarrafi ala nafsi zai iya canja kansa shi mala'ika.
Mm.
Kamar ifriti ne zai kamar falwaya 50, amma sai shigo ta tagan nan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Haka Allah i ba su ne. Ba za mu gane wannan ba sai mun je aljanna a gaban Allah.
Na'am.
In Allah ya ce za mu canja ka, to ai duk nan ba mai shiga aljanna haka.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Na'am.
Muna baƙaƙe.
Allah ya ji
Ba za ka shiga aljanna da baki ba, ba za ka shiga da shi.
Na'am.
Aljanna ba gajere.
Gaskiya ne.
Kowa zira'i 60 Allah yake mai da shi.
La ilaha illallah.
Zira'i 60 fa kafi falwayan nan. Saboda gidan da Allah zai baka. Tafka tafka. Komai a canja maka shi.
Ƙara lafiya.
Ga ka kai ne amma ba kai ba ne.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
To Allah ya ɗau siffarsa ya baka.
Gaskiya ne.
Shi sa ake so ka zauna da Allah lafiya dan ka samu dacewa.
La ilaha.
To ƴan uwa dukkan wa'annan kaf sai Allah ya karar da su.
Gaskiya ne shi.
Shedan yayin a guje sai tar da Jibrilu.
Na'am. La ilaha illallah.
Ga mutuwa ya santa ai.
Na'am Shehu.
Yana a guje ita da Mika'ilu.
Na'am. La ilaha.
Nan Israfilu ga Azara sai ritsa shi a Ka'aba.
La ilaha.
Zai wai shiga. Ka gama fitina, ka gama haɗa kanmu, ka gwara kanmu malam. Shedan, ai Allah ba azzalimi ba ne.
Gaskiya ne.
Wa ma rabbuka bi zallamin, haka Allah ya ce.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka gaya musu Habibur Rahman, Ubangijinka baya zalunta ga bayinsa.
Na'am.
Duk abin da kai Allah ba zai zalunce ka ba.
La ilaha.
Me yasa Allah ya ce da ma'aiki da wasu sahabbai suka ce ya Rasulullah ga su Abu Jahl su Utubatu dan Rabi'a suna juya kuɗi.
Na'am. Na'am.
Sai Allah ya ce ka gaya musu na tsaro zan ba su kuɗi. Duk saƙon da za su yi na ba su kuɗin.
Gaskiya ne.
Shi Allah ba ruwansa ai.
La ilaha.
Ba dai Arhaman tana nan ba mai wannan kyautar sai ya ɗauko arne kafiri ya ba shi dukiyar da ba zai taɓa ta ba ma ta yi ƙazanta wallahi.
Na'am Shehu. Na'am. La ilaha.
Sai dai kwamfuta ta ƙirga kuɗin. Kai sai kwana a gabansa kana sujada ka ta baka da ko sisi.
La ilaha illallah.
Yana sanar da kai.
Na'am.
Kai an tanadar ma aljanna shi kuma.
Alhamdulillah.
To ka kai in baka da tauhidi sai ka riƙa ganin kai kana bin Allah ka yi addu'an ma ka cancanta sunayen Allah.
Wallahi. Allah ya ƙara lafiya.
Da wani ya roƙon ya roƙa ya ga ta ki tafiya ya canza wani sunan.
Na'am.
Kuma dai shi ne dai za ka roƙa ɗin. Rashin haƙuri ne ai.
La ilaha.
Eh, haƙuri ake so ai. Isa to ƴan uwa shi Allah lallaba shi ake.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma duk abin da za ka yi wa Allah na sabo zai karɓe ka.
La ilaha illallah. Na'am.
Amma kar ka taɓa ƙimar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi lazi kana ji ko?
Na'am Shehu.
La ilaha.
Idan kai sallah raka'a miliyan karɓaɓɓiya a ce Allah ya karɓe ta.
Au ka tafi. Na'am.
Kai azumi miliyan 1, zakka so miliyan, haji so miliyan. Ka karanta Qur'ani, ka san dai Qur'ani, mun san Qur'ani ba, Allah shine Qur'ani.
Na'am, na'am. La ilaha illallah.
Ka karanta shi ya karantu so miliyan 1.
Na'am Shehu.
Za ka kamo ka?
Ina.
Ka raba mutane abinci miliyan 1. Iyaye ka wadata su. Ka gane? ‘Yan uwa na jikinka ka wadata su. Maƙota kowa ya san arzikinka. Abokai kowa ka bashi. Ka je ka awa ka mutu.
La ilaha illallah.
Akwai mai yin ladanka?
Ina.
To wallahi idan Allah ya tona ladanka sai ya ga duk wannan abun da aka baka ba Annabi Muhammad a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Asara ta kai asara.
La ilaha illallah.
Allah sa zai ce to ya na ga ba wannan na turo.
Zan Allah.
Wannan na ce abi na abi shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ɗau siffata na bashi.
Manzon Allah.
Manzon Allah.
Na ɗau girmana na bashi.
Manzon Allah.
Manzon Allah.
Na ɗauki sunayen da na fi so na bashi.
Sallallahu
Manzon Allah.
Na ce in ya faɗa ni na faɗa.
alaihi wasallam.
Manzon Allah.
La ilaha.
In ya bayan ni na bayar.
Na'am.
Manzon Allah.
Ya ban gan shi da kai ba.
La ilaha illallah.
Ai ban ce kai haka ba.
Na.
Ko ni da na ƙirƙire sai da na imani da shi.
Dole.
To kai me yasa ba kai ba?
La ilaha.
Sai Allah ce kuma kama a fuska.
La ilaha.
Ku zuhu fa gulluhu summa jahima sallu.
Wa iyaz
Ku damƙar.
La ilaha. Na'am.
Ku ɗaure shi.
La ilaha.
Ku sa mun shi a jahannama.
La ilaha illallah.
Aiki ya aiki. To kullum abin da ake so da bawan Allah, tunda Allah ya tafi da annabi, ko tsaya ka nutsu, tafi da shi.
Ina. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
In kana takamar ibada da za ka yi, ba wata ibada da za ka yi Allah sai an motsa kudura da annabi ta shiga sannan Allah ya karɓe ta.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan annabi ba shi ya ibada, na rantse da Allah, ko ta fili ko ta ɓoye ko wace ce, ba ta ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Haka Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
Shi sa kullum in na yi magana wani lokacin nake maimaita ta, ka san ka ji na maimaita abu, to wasu ne suke ɗan kawo abubuwa na rashin fahimta.
Na'am Shehu. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya Na'am.
Ai wannan kwakwalwarsa birecarsa ba ta ɗau annabi ba.
Sallallahu.
A ya biya lalace ai. Duk abin da ka samu wallahi a lalace yake.
Gaskiya ne.
Ka gane? Na ce annabi ne darakata a gun Allah, shi yake shirya Allah abubuwa.
Na'am.
To ai in ba haka ba ne, ni na ce shi ne.
Na'am. Na'am.
Ga Qur'an da ko.
La ilaha illallah.
Ai Allah ne ya faɗa. Annabi ai bawan Allah ne. Ai ba ku ce shi dan Allah ba ne.
Ga karatu ga hujja. Mun gode.
Bawan Allah ne. Amma Allah sai ce sai da shi za a yi tafiya.
Dole.
To kai ina ruwanka ma kai?
La ilaha illallah.
Kai sai dai ma ka ce annabi mu aka ka ina, sai ka daɗa rungume annabi.
Allah ya
Ba wai kuma ka ja da wannan abun wai da shi za ka yi rigima ba.
Na'am.
Kuma abin da aka faɗa ma gaskiya ne. Duk abin da za ka ji an faɗa an ce Ƙur'ani ya faɗa, ai haka ne.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Wanne ne kake annabi ya shiga shi za ga min?
Babu.
Babu shi ai.
Wallahi babu.
Na fito na ce sallah wannan da ake ba inda Allah ya ce ai raka'a biyu ta asuba, duk Qur'ani inda akwai ina fatawa ba ga malaman nan ba. Su fito su da ne an yi sallah raka'a biyu a Qur'ani irin wannan da muke, duk Qur'ani ba ita.
Na'am Shehu. Na'am. La ilaha Gaskiya ne.
Haka na faɗa ai. Amma wanne ya tsara ta annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah isa nasa, shi ma ya sa nasa.
Mun gode.
Duk abin da Allah ya ce ai mun kaza, sai annabi ce ku ƙara maka kaza yana so.
Mun gode.
Kuma Qur'an ne yake faɗa.
Sallallahu alaihi
To da Allah in baka yi ba, baka yi asara ba.
wasallam.
In ka ce ai ni na annabi na Allah zan yi ma, ni ba zan yi na annabin ba.
La ilaha illallah.
To kuma ya za ka yi? Za ka ce fa kitabu Qur'ani da annabi Muhammad.
Wa sunna.
Haka to sai ka ce kitabu, sai ka zara sunnas.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
To kuma wannan kitabun ba zai tahu ba sai da wannan sunnas.
Dole. La ilaha illallah.
Daga alif lam mim zuwa sadaqallahul azim ba shine farkon A to Z.
Na'am Shehu.
Ba shi ba ne?
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Ko ba shi ba ne?
Shi ne.
To akan harshen annabi kaji.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kai malam ne baka zama malam ba sai ta hanyar annabi.
Gaskiya ne.
Da za ka ce ai akwai wani annabi, sai a ce to kai kafiri.
Gaskiya ne.
Allah sai ya ce Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallazina ma'ahu. To Qur'ani haka ya faɗa.
Mun gode.
Shi kansa Allah a gunsa annabi manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai farar hula waye kai farar hula wa za kai?
La ilaha illallah. Mun gode.
Ai ni abin da nake mamaki al'umma annabi. Wallahi kamata ya mun kyautar da Allah ya mana mu gode masa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gaske.
Kyauta ce fa.
Na'am.
Wallahi wannan kyautar da Allah ya ɗauko annabi ya mana ba karama ba ce.
La ilaha.
Akwai abubuwan da mutanen baya ba a ba su ba.
Gaskiya.
Har annabawan ma ba a ba su ba irin yadda aka bi wannan al'ummar.
La ilaha illallah.
Haka ne. Ba annabin da duk annaba da makaranta ya taɓa tsaya gaban Allah ya sallah raka a dubu, babu shi annabi.
Babu.
Al'umma annabi kuma na rantse da Allah akwai wannan ta ɗoro ma a nan kun yi.
La ilaha illallah.
Allah wallahi ba haka ba ne?
Gaskiya yaya.
To akwai manya-manyan bayan Allah da suke tsaya gaban Allah su tsaga dare.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Baka san su ba ma.
Na'am.
Wani ma sai ya gani kamar aulakance nan ko suna haka da Allah.
La ilaha illallah.
Shi sa ba a shiga tsakanin bawan Allah da Allah.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Wallahi tallahi.
Ba baiwa bace Allah ya mana?
Gaskiya ne.
Ba a taɓa samun masallaci a duniya tun daga Adam ake sallah.
Na'am. La ilaha illallah.
Amma wallahi al'azim ba a taɓa samun masallacin da ake masalla biyar ba.
La ilaha illallah.
Duk annabawan nan Allah ce ɗaya ɗaya za ku yi.
Hmm.
Shi ko annaba aka bashi biyar ɗin.
Mun gode. Allah ji kanya.
Lokatan annaban aka bayar.
Allah saka da alheri.
Ba so biyar muke sallah ba.
Gaskiya ne.
Ko ba biyar ba ne?
Mun gode.
To wallahi sallolin da aka biya annaba biyu, mu ko da Allah ya tashi annabi da ya tayi tsarin.
Hmm. Hmm.
Ka gane?
Na'am.
Raka'a huɗu na ce ka ɗauko min ita a Ƙur'ani irin wannan da muke babu.
Gaskiya ne.
Raka'a uku da muke yi a ta magarba a Ƙur'ani na ce tsaro min irin wannan, babu ita.
La ilaha illallah.
Duk abin da Allah ya faɗa sai haka.
Na'am.
Sai ya dunguro muku.
Hmm.
In an ce ya za sai a ce ga habibi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku je gunsa da annabi ije fadar Allah.
Mun gode. Sallallahu Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. Hijabi ɗai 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 70,000 so huɗu.
Na'am.
Da annabi irin ƙaya ga hijabin sai da ya tadda tinkin tsuran Allah.
La ilaha illallah.
Idansa Allah da irin ƙasa magwalagwalai aka yage hijabin duk idan annabi.
Na'am. La ilaha
Sai da ya tadda Allah gashi yanda yake.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Yace haka nake.
Mun gode.
Al'alshi na bata ganni ba.
Na'am.
Jibril bai taɓa gani na ba.
Na'am.
La ilaha.
Mika'il, Israfil, Azrail bai taɓa gani na ba. Annabi Musa, Isa, Nuhu, Ibrahim ba su taɓa gani na ba.
Na'am.
Wata halitta ta kaf ba ta taɓa gani na ba.
Na'am.
Na'am.
Amma kai na yadda ka gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce ka ga yadda nake, ce tsarki ya tabbata ga Allah.
Mun gode. Na'am.
Duk jiki na ganin ka nake.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce da manzo Allah, ka ji maganar nan fa.
Sallallahu alaihi.
Sai ya ce to sai tani
Na'am.
Na'am.
idan annabi ɗau
San Allah.
La ilaha illallah.
sai ta Allah.
La ilaha illallah.
Sai ya ga tsarin sallar ma a jikin Allah.
San Allah.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce kai ma kalli jikinka.
La
La ilaha
Ka san gun fa kamar mudubi ya zama.
ilaha illallah.
Kana ganin sa a jikinka, ina ganin sa a jikinsa.
San Allah.
Shi ma annabi i kalli jikinsa.
Sallallahu alaihi
La ilaha
Sai ga tsarin sallar, sai Allah ya ce mu za a yi wa sujjada amma da kai za mu tafi a sallar. Duk abin da za a bauta mana sai da kai za mu karɓa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka isa kai bauta Allah ba annabi?
Na'am.
Na'am.
To wannan bai ishe ka ishara ba.
Mun gode.
Ya isa.
Me aka yi ma?
La ilaha.
To wallahi ba wanda zai san annabi sai an je alƙiyama.
La
Gaskiya ne.
Ai nan ba a san shi ba.
ilaha illallah. Gaskiya ne. Allah ya kiyaye.
A ba a san shi ba ai.
San Allah.
Ai sai an je wannan ranar.
Na'am.
A nan ake sanin annabi annabi.
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah Rasulullahi. To sai a ranar.
La ilaha illallah.
A nan me aka sani?
Mun gode.
To ƴan uwa,
Na'am.
Na'am.
annabin nan mu sani
Na'am.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala wallahi azim
Na'am.
Na'am.
duk wanda iwa kansa ganganci, iwa kansa ta'addanci, ike ganin annabi bai kai yanda ake gaya masa ba,
Na'am.
Na'am.
to ya asara. To mun me
Ba za
Na'am.
wane ne a annaba, wane ne a mala'iku da zai iya ƙara annabi daraja, ko akwai shi?
Babu.
Bare mu fara hula, duk abin da za a faɗa Allah ne ba shi.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
To kai ina ruwanka?
Na'am.
La ilaha illallah.
Ba ma annabi ba, kai ma an baka daraja.
Gaskiya ne.
Yanzu ba na ce ma za ka yi sallah lokaci biyar fa. Annabi Adam ba shi fara sallah asuba a duniya ba?
Na'am.
Da ya raka'a biyu zai miƙe. Jibril ce me za ka iya ce ƙari ce ba ce ba.
Na'am.
Iya bi Allah ce.
La ilaha
La ilaha illallah.
Kuma ba za ka kuma sallah ba sai gobe.
Mun gode.
La ilaha illallah.
Kai ko wannan sai aka ce kai asuba, kai azuhur, kai la'asar, kai magariba, kai insha'i, kai qiyamul laili, kai shafa'i, kai wuturi.
Na'am. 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 Mun gode.
Ba bawa bace Allah ya mana wannan baiwa, kana raina ta ne?
La.
Na'am.
Kullum a ce kana gaban Allah kuna gani da shi dan wai Allah ya karɓi al'umma annabi Muhammad.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
Akan wannan fa wannan karatun ya shigo fa.
Mun gode.
Kuma kai Allah ya ma baiwa saboda annabi, kuma ka rinka ganin ma annabi.
La ilaha.
Wannan ba bala'i ba ne.
Ba ba.
Eh, wa ya fara sallah a zuhur a duniya? Annabi Dawud da dan Aisha.
Na'am.
Bi yayi bi fala azhar ba ya haka sai zauna.
La ilaha. La ilaha illallah.
Me za ka ce ƙara ce in ka ƙaro ta ɓaci.
Mun gode.
Biyu Allah ya ce kai bi fa ɗan uwa. Kai yanzu sai kai huɗu.
Gaskiya ne.
Dan Allah ka ji maganan nan.
Na'am.
Allah bai mana kyauta ba, bai mana kyauta annabi ba, to kai ba za ka yi munna ba?
Mun gode. Dole.
Allah ya nema baiwa saboda annabi, kai baka ganin ta.
Na'am.
Wallahi shi fara sallah a zuhur a duniya kaf annabi Dawud da ɗan Aisha. Biye fa kuma Allah Jibril ce Allah ya ce kanka kuma wata sai gobe.
Allah ya kara lafiya.
Allah shi da mutanensa biyin nan da ya sai gobe ba zai sake wata ba.
Allah ya kariya. Na'am.
Wanda ya fara sallar la'asar a duniya kaf shine ɗansa Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawuda.
Na'am.
Biyayi la'asar biyu. Ya tashi Jibril ce zauna ba taka.
La ilaha illallah.
Ai ƙara ya ce a'a ba taka in ka ƙara ta ɓaci.
Mun gode.
La ilaha illallah.
Annabi ne ba mai girma mai martaba, amma aka ce in ya ƙara ɗaya akan biyun ta ɓaci.
La ilaha illallah. Mun gode. La ilaha illallah.
Kai sai ka zo kai huɗu. Kan ma kai hudun ka tashi kai nafila ka kuma nafila.
Na'am.
La ilaha illallah.
Wallahi in 100 za ka yi sai Allah ya karɓa.
La ilaha illallah.
Inna Allah ta'ala la yamallu hatta tamallu.
Na'am.
Gaskiya ne.
Allah baya ƙosa da ba da lada sai dai mai karɓar ladan ya ƙosa.
Na'am.
To da ka turo da shi a bashi kaza.
Gaskiya ne.
Sai dai kai ka gaji kai bacci ko gaba ka ta gaji, ba haka ba ne?
Na'am.
To al'umma annabi su Allah ya buɗe farfajiyar ilimin ibada.
La ilaha illallah.
Ka gane?
Na'am.
Wannan ya fara sallar magariba a duniya annabi Yaquba dan Annabi Ishaq jikan Annabi Ibrahim.
Na'am.
La ilaha illallah.
Ba uku muke ba?
Gaskiya ne.
Wallahi bi yayi.
La ilaha illallah.
Da ya biye ta Jibril ce zauna me za ka yi? Ka san su gani suke tai kaɗan bin su ma.
Na'am.
Ya ce biya Allah ya ce kai magariba fa kar kai ta uku. In kai ta uku ta ɓaci kuma sai gobe yanzu ka kiyaye zaka kuma yi.
La
Mota mu uku miki. Mai mata nafila shida.
Na'am Shehu.
Tara aka ce mi amma shi annabi an bashi biyu.
La ilaha illallah. La ilaha.
Shi da al'umman sa biyu za ka yi. Wannan ya fara sallar isha a duniya shine annabi Yunus dan mata.
Na'am.
Bi yayi zai miƙe aka ce a'a.
La ilaha.
In ka ƙara ta ɓaci kuma sai gobe yanzu ka sake insha'i.
Gaskiya ne. Ke.
Al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi da ita shi da kaji na ce ma sallar ba Qur'ani take tsoranta haka ba. Sai ya tsara wanda za a yi wa Allah sallar domin me?
Ya je ya ga sallah a sirrin zatin Allah kuma ya ga sallah a jikinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa Allah sai ya ba da dokokinta a Qur'ani. Ka san na gaya ma akwai farillan da suke na ibada ne, amma Allah bai bar su a cikin Qur'ani ba.
Gaskiya.
Duk ma wa'annan cika-cikan musulunci guda ba guda biyar ba ne?
No.
Akwai ne sai ma bayanin la ilaha illallah ba nau ba?
Na.
Ko akwai shi?
Babu wallahi.
Babu shi.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Allah ne ya sarrafa ta da sunan annaba a ciki.
Na'am.
La ilaha
Kuma ya ce sunanka da na ɗaya ne, na
No.
San Allah.
haɗe ka.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu.
La ilaha illallah.
Yace ku sani wannan Habibun na daga yau ku sani shine imani.
No. La ilaha
Ka san imani kuwa?
Na'am.
Kowa da shi yake shiga aljanna.
Na'am.
Ba a shiga aljanna da musulunci ko da addini, da
Na'am.
Gaskiya ne.
imani ake shiga.
Na'am.
Haka annabi ya faɗa.
La ilaha
Amma Allah kalle ce kai ne imani,
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
kuma kai ne musulunci,
San Allah.
Mun gode.
kuma kai ne addini.
Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba kai wa'annan duk ba za su motsa ba.
Dan Muhammad.
Wannan bai ishe ka aya ba?
Gaskiya.
Haba malam.
Saka.
Allah ya ne mana albarka, Allah ya ne mana daraja.
Gaskiya ne.
Kuna ta barna kuna janyo mana ba dan Allah yana kallon masoya annabi ma irin wannan badakalar da ake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Wai har kai in bar da baka da kunya kana da maganar da zaka gano wani abu a gidan annabi. Wai kai wai nema ma kake wai ka gano wata ƴan matsala wai ka zo ka faɗe ta ma ana kallon ka dan bala'i.
La ilaha
Ba ka tsari yake ba. Wannan rashin godiya ne fa.
No.
Gaskiya ne shi.
Rashin godiya ne. Allah ima kyauta ima baiwa me kon ka runguma ka gode masa yaya. Sai Allah ya ce da annabi mun yadda ku yi sallah a lokaci biyar.
No. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallah annaba mun ba ku ita gaba ɗaya.
La ilaha
Kuma muka ninka muku bibi suka yi. Mu kuma sai aka ce magariba mai uku, la'asar huɗu, a zuhur huɗu.
Na'am.
La ilaha illallah.
Su annaba an ce biyu.
La ilaha illallah.
Mun gode.
Bin annabi kai ba alfarman annabi ka samu ba.
Ina. Sallallahu alaihi wasallam.
Aka cika ma wannan azumi bakwai suke 15.
Mun gode. To.
Amma da Allah ya tayi sai ya ce da annabi za ku yi azumi.
No. Sallallahu.
Na'am.
Billahi azimu duk Qur'ani na gaya ma baka isa kayan inda Allah ya ce kai azumi 30 ko ba ɗaya ba.
No. La ilaha illallah.
Babu shi a Qur'ani.
Gaskiya ne.
Mun gode.
Wannan bai shi ishara ba. Allah ya ce da annabi tsara min azumi.
Na'am.
In ma ɗaya ka ce ai ya isa ai.
La ilaha illallah.
To kai yanzu a ce farilla ma ba ta Qur'ani tana jikin annabi.
Na'am.
Kai ka yi wasa da wannan annabi?
Sallallahu
Na'am.
Allah bai wasa da abinsa ba.
Gaskiya ne.
Ya ce ka sa mun azumi ba farilla ba ne? In ma ka ci abinci fa da rana kana sane 60 za ka yi.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
60 ba? Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce annabi ya tsara shi. Kuma ya tsara.
Na'am.
Hayya.
Aka kai aka kawo aka yi sama aka yi ƙasa.
Na'am.
Ai na taɓa gaya muku.
No.
Gaskiya ne.
Da azumin ya taho sai Jibril ya zo.
Na'am.
Ya ce Jibril nawa za mu yi? Sai ya ce Allah ya ce ka tsara.
No.
Ko ɗaya ka ce ai mai ya isa ai.
La ilaha illallah.
Shikenan.
Ka ji maganan nan fa.
La ilaha illallah.
Na'am.
Annabi tara sabbai. Allah ya ce mu sa azumin nan ku ba da shawara. Sai dai Ali ce ai 200.
La ilaha illallah.
Ka san sai dai Ali sufaye sufi ne. Na sha gaya muku.
No.
Duk duniya ka cire annabi ba kamar sai dai.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah ko ushirinsa ba a kama ba.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
A wajen annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda tun yana shekara 5 a nan ɗin annabi yake kwanciya.
La ilaha
Ya fi kowa sanin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sai dai Ali fa Ahlul Baiti ne tatacce tsarkakakke.
No.
Annabi ikalla ya ce wallahi Allah aka tsaga jini na sai an ga jininka.
Karrama Allah wajhahu.
Kai wasa da wannan?
Na'am.
Ta kai suna cewa ma kai Allah ka tsare mu
La ilaha illallah.
Mun
Allah.
Amin.
tuba.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Wannan tuntube bala'i ne.
Gaskiya ne.
Wai yanzu ne ina son sai dai Ali sai a jingina da wani abu.
La ilaha La ilaha
Ka ji fa maganar nan fa.
Gaskiya ne.
Jinin annabi jininsa tatacce fiyo.
La ilaha illallah.
To za ka so maka so shi ba?
La ilaha
Shikenan dan wancan yana son sai dai Ali sai ka jingina shi da dan kaza ne.
La ilaha
Shikenan ka so shi kai mahaukacin ina ne.
Gaskiya ne.
Ai bai kamata ba ma. Wannan karatun ma babu shi ai.
Gaskiya ne.
To duk irin wannan fa ake laɓewa fa.
No.
To kai ai sai me Allah ya ce akan Ali me manzon Allah ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan ka huta.
Abba Nabi.
Amma in ka zo ka ce wai wasu wani suna yan kaza ne to yan kaza ne ina ruwanka da kaza su.
Allah ya kare lafiya.
Ƙara lafiya.
Wallahi mu masoya annabi ai ba ma irin wannan shirman ko muna yi.
Maimaita Madina.
Ina.
Duk wanda Allah ya ce a so shi za ka so shi.
Gaskiya ne shi.
Gaskiya ne wallahi.
In baka so shi ba wa za ka so?
Babu.
Gaskiya ne shi.
Ka je kai tuntuɓe ka zo kai ta'adi ka zo kai asara ka zo a duniya a banza ka raye a banza ka mutu a banza ka ci duka a banza.
No. La ilaha. La ilaha illallah.
Allah kuwa To kai ka ga wanda zai rena Aliyu Allah ya karɓe shi,
Allah ya ƙara maka annabi.
Ina.
wallahi babu shi.
La ilaha illallah.
In ka zo fada annabi haka aka ɗauki annabi, duk wanda yake area fada bai kai Ali ba, duk girman sa ina gaya ma wannan.
No. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
In dai aka zo gun Ahlul Baiti ina jinin annabi sai a ce ga Ali, bayan shi a ce ga Fatima.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
To za ka masu wancan na gaya mu fannin sahabbai daban.
Ina.
A ce sahabbai sun yi halifa Abubakar ne fara yi, Umar, Usman, Ali, wannan daban ne.
La ilaha No.
Jini kuma daban.
La ilaha illallah.
Na gaya muku matan annabi an ɗauke su cewa ahal baitin annabi ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
Amma da annabi ce da Hafsa ilbisi ya biki wa alhibbi haliki, Hafsa sa kaya tafi gida. Ina ta tafi?
La ilaha illallah. Gida.
Gida.
Gidan wa?
Umar.
Umar.
No.
Ƙara lafiya.
Ka banci karatun nan? To kullum ba a haɗa ɗanka da mazauna da kai. Shi annabi ba za ka haɗa shi ai to yanzu misali ba gashi ba.
Gaskiya ne wallahi.
Akwai sadda Aliyu aka yi wani abu sai annabi ce Aliyu tafi gida, je ka gidanku.
No.
Sai ya tafi gidan annabi sai ya zauna.
Kenan.
Annabi da ya shigo sai ya gan shi.
La ilaha illallah.
Ya Rasulullah, mene ka ce to gidanmu? Ya ce ba gashi ka zo ba. To ka gani saboda Allah mu mune musu so, tatattun so muke musu mu.
Mun gode. Gaskiya ne.
Ba wai aqida ko ra'ayi ba, a'a, annabi bai ice masa.
Na'am.
Gaskiya ne kyau.
Haka in ka zo kana cewa kaza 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 sai mu ga baka yi wa annabi adalci ko baka yi wa ahalinsa adalci ba.
Wallahi. Gaskiya ne.
Ƙara maka annabi.
Shi ne kawai magana guda ɗaya.
Gaskiya.
Mutuwan nan muke yi, kuma na gaya muku in ka ce Abubakar ya fi Umar ka yi kuskure.
No. No. No.
Sai kana da nasi a hannu. Me annabi ya ce akan fifikon Abubakar Umar sai a ce kaza da sai a ce eh haka ne.
Gaskiya ne.
Da me Umar ya fi Usman a gun kaza sai a ce da kaza ne, to wannan nasin zaka ɗauka.
Ta.
Amma da an ce da me yafi sai ka ɗauko aƙida ko ra'ayi sai a ce a koma baya.
La ilaha illallah.
Ka saba hanya annabi.
Sallallahu.
Haka to tsarin addinin Allah yake. To isa ƴan uwa
Na'am.
Mun gode.
wajibi ne musulmi ka yaudar kansa.
Na'am.
Gaskiya ne.
Wallahi in ka sake annabi ya sulle maka a wannan halin da ake ciki, to mutum yayi asara duniya da lahira.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Kuma duk wata ibada da kake ganin zaka yi wa Allah ta zama haba'an.
Mansura.
Haka ba ta zama.
La ilaha
Da zo ka yi sallah kana tunanin na sha gaya muku.
No.
Mutum ne fa zai zo yi ibada sai irin ka ganin ai tun da ya ibada ko da annabi ko ba annabi shi Allah ya sa a gaba. Kai badda mahaukaci ne kai. Shi Allah ina yi da Allah a Qur'ani sai ya ce mata wa ma atakum rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Bakuzu. Na tuga hujja.
Abinda annabin nan ya baku Allah ce ku karɓa.
Na ta ka miki ce.
Na'am.
In yi ce bari to Qur'ani ne ya gaya ma.
Bari.
To kai Qur'ani baka ji?
Mun gode maka.
To in kana ji Allah a Qur'ani ya ce ma kaza sai ka bijire wannan abu.
La ilaha illallah.
To da kuma za ka yi?
Babu.
Shi sa idan kana ganin shi annabi kaza kaza ne to ba haka ba ne. Shi Allah in ba annabi ba zai karɓa abun ba.
La ilaha illallah.
Ko ba haka ba ne?
Mun gode.
Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Kiran sallah wannan kiran sallah tun da duniya take ba a taɓa bai wani annabi ya kiran sallah a duniya ko al'ummarsa Allah ya karɓi sallah ba.
La ilaha.
Duk annaban Allah. Sai mun duba ai. Mun duba mun gani annaba tun daga Adam suke sallah, annaba nan 312 duk sun yi sallah.
Gaskiya. La ilaha.
Wallahi alazim ba taɓa kiran sallah a zamanin su ba.
La ilaha.
A zuwa ce Allahu akbar Allah ba taɓa yi ba.
La ilaha illallah.
Sai a zamanin annabin rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya dunkule dama ai tattara abubuwa ya fa ajiye annabi.
Gode. Mun gode.
Ba wani annabin da ya taɓa sallar juma'a kaf a annabawan nan
La ilaha
Na'am.
sai annabi Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce ai alkiyama ta kace ran juma'a za mu tasa.
Mun gode.
Kai muka yadda kai sallar juma'a a duniya.
La ilaha illallah.
Shi kada ya fara sallar juma'a.
San Allah.
Ba bai wani annabi an ce zo kai ba.
Na'am.
Dan ranar ba tasa bace.
Mun gode.
Ta annabi ce. Shi yasa Allah ya hana su juma'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba annaba ba ne?
Na'am.
Mu ba gashi mun sallace ta ba?
Mun gode.
Ko mun sallace ta ba?
Mun gode.
To su ba su taɓa yi ba.
La ilaha illallah.
Duk annaban nan duk girman nan nasu Allah ya ce ba za ku yi ba.
La ilaha illallah.
Ku ban man ranarsa.
Mun gode.
Ba gashi an ban masa.
Allah ya kara lafiya.
To sai an je alkiyaman ma wanda suke ganin annabi kaza sai an je ranar.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
To a duniya ma Allah ya ma haka bare a can. Kai in ba jagwal jagwal ba ne kai.
La ilaha. Allah.
Eh, saboda Allah in ba haka ba ne kai ka tsaya kai ma wata magana.
La.
Allah ya ma kyauta gashi duk kana kallo.
La ilaha.
Idi babba da karama ba wani annabin da Allah iya da ya sallaci idi karama duk gaba ɗaya annabawan nan.
La.
Yace ku ƙyale masa kayansa shi da mutanensa.
San Allah. San Allah.
Idi karama mu muka annabi ne fara yi.
La ilaha illallah.
Babba shi ya fara yi a duniya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wani annabi a zamaninsa da ake layya sai zamanin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A yi azumi a zamanin annaba a ce a wata zakka fidiri.
Ba ce fi da kai ba?
Na'am.
To ba Qur'an ne ka ba, annabi ne i wajabta ta. Ka ki mana. Billahi allazi shi ce na farlanta muku zakka an kai azumi a ba da kaza.
La ilaha illallah.
Shi kadai farlanta ta.
Gode annabi.
To ka ce ba za ka yi ba.
Na.
Kuma ya ce ma farilla ce, ice ni na farlanta ta. Wallahi kai faɗa.
Mun gode.
To kai wanda zai sa farilla akan abu kai ƙarami ne?
La ilaha illallah.
Na.
A ce addinin Allah ka fito ka ce ayi wa Allah kaza yana so.
Na.
To kai in baka tumbatsa ba ka yi wannan karatu
La ilaha illallah.
Na.
ba za ka yi shi ba. Shi sa to kullum mu abun da muke cewa da ƴan uwa musulmi, annabi ya tattara mu a tsintsiya ɗaya ɗaure.
Gaskiya ne.
Ya ce ku zo mun a haka.
Na'am.
An tattara kun miƙa Allah tafi aljanna.
Shikenan.
Muna godiya manzon Allah.
To yau ta kai mutane sun daddara tsintsiyar.
La ilaha illallah.
Billahi lazi.
Ƙara lafiya.
To wannan abun da suke yi kana kallo fa sai ana zaune lafiya sai su rakito abun da zai tada hankalin musulmi kawai sako shi. Haka kawai. Ba haka ba ne?
La ilaha.
Haka yake.
To wallahi azim kafiri ma Allah ya ce kar ka zage shi.
Na.
Gaskiya ne.
In ka zage shi ni zai zaga.
Gaskiya ne.
Kafiri ba.
La ilaha illallah.
To yaya musulmi, yaya kuma annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu yi izina da wannan ba?
Dole.
In ka zo ka faɗi wani abu akan annabi me zai janyo?
Ka asiba.
Kai ka je ka janyo tashin hankali, ka sanyo fitina, ana zaune lami lafiya, kowa ina jin daɗi, ƴan uwa musulmi, ɗan uwa muslim akul muslim.
Na.
A tafi a haka.
La ilaha.
In wani abu ka fahimta ba abinka a zuciyarka kawai, in dai zai tada fitina, ishu da bakinka.
Gaskiya ne.
Za a yi fitinas?
Ina.
Wancan abun in kai shi ba zai amfana ba. Kuma annabi ya ce min husnil islamil mar'i tarkuhu.
La ilaha.
Kenan yana da kyau daga musulunci mutum, annabi ya ce ya bar abin da ba zai amfanar da shi ba.
Shikenan.
Na cewa ba abin da ba zai ba ruwansa da shi ko. Eh, ai fasara shine ka bar abin da ba zai amfanar da kai ba. Ka faɗi abu ka janyo kanka bala'i, me amfanin faɗarsa? Kuma dama ba shi da usulubi abin, kalmar ba iya faɗar ta ba. Bata je fitina ba? To dan Allah dan annabi yaya? Tun kana zagin wali amma wayannan.
Na'am.
To ka zagi wali ai ka sani ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun.
La ilaha illallah. Karatu ga hujja.
Sai ka zo kawai sai ka kango wancan wali Allah sai ka zinduma ma ashar haka kawai. Kai ka san yana da magoya ba da yawa. Ka zage shi. An zo ana fitina, me amfanin fitina?
La ilaha.
Duk irin wannan abubuwan ne fa. To kuma kaga dan a ƙari kai dan ka tara tsirari ka hango wancan mutumin da ka zaga ina da mutum kusan miliyan 1 a duniya.
Ina. La ilaha illallah.
Baka da mutum 10,000.
Ina.
Ai misali ne ma ai. Sai ka kawai ka kama sunansa haka kawai sai ka zage shi. Ko mutum yana abinsa ka ce ai wane kafiri ne.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammad kalli Zaidu ibn Harisata dan gidan annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ka gane?
Na'am.
Wallahi sai aka tafi yaƙi da shi. Sai wani kafiri ɗau takobi zabga sahabi kawai sai cire sahabin nan. Zaidu sai ga ce kai sai ibi shi. Wannan kafiri iga Zaidu kashe shi.
Na'am.
Sai ce la ilaha illallah. Zaidu ce ƙarya kake. Ashhadu an la ce ƙarya kake yi.
Gaskiya ne.
Sai da na biyo ka. Ka ji maganar nan fa. Wai dan a nuna mana matsayin ita la ilaha illallah. Na zo ina la ilaha illallah kana cewa ni mushriki ne, ni kafiri ne. Ba mu kai ka sani ba kai ne kyau fa. Ka san shi musulunci ba sauƙi ne fa da shi ba.
Gaskiya ne.
Kai kake janyo kanka izo idame ka.
La ilaha
I kashe wannan musulmin. Aka zo aka ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Zaidu izo sai ya ce kai yanzu kai mutum ya ce kai da ba kafirin ba ne.
Na'am.
Ka ji ba?
La ilaha illallah.
Annabi ke gaya ma kai da ba kafiri ba ne. Allah ma sai ya ce ku da ba kafirai ba ne. Wa manna Allahu alaikum, Allah ya muku baiwa da karɓar musulunci ko ka da musulmi dan me shi baka bari ta tsare ki la ilaha illallah ba.
La ilaha
Ba garkuwa bace da ya faɗa ka bi ce la sai ka ce to ka ci sa'a ka faɗi wannan kalma. Annabi ce kai Zaidu yanzu idan ran alkiyama la ilaha illallah ta zo tana neman haƙƙinta a gunka ya za ku yi da ita da Allah?
La ilaha illallah.
Ya Rasulullahi mun afuwa ce a wannan kai da Allah. Ka duba kuma san Zaidu da Annabi Muhammad dan ya nuna mana cewa kar kai kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yau kai mutum ya zo kawai ya da'ira yana faɗa Allah ka ce kafiri ne, ka ce mushriki ne.
La ilaha illallah.
To duk wanda zai wannan kalmar ba dan duniya yake ba, to sai an je gaban Allah lahira.
Na'am. La ilaha illallah.
Allah ya fito da kai, ya fito da kalmas.
La ilaha.
Ce suna cewa la ilaha illallah, Allah sai ya ce ti magana.
Ta ce Allah sun faɗa kuma ka yarda kuma mun shiga jikinsu, amma wannan ya ce kafirai ne. Allah ina neman haƙƙina a kansa.
La ilaha. La ilaha illallah.
Billahi lazi duk malaman nan ba sun san karatun ba, san zuciya ne fa. Ko san zuciya bacin rai. Sai a ce to a ɗau imaninsu a ba su. Tunda kai mai imani su kafirai, to shikenan a ɗau imanin ka a ba su.
La ilaha. Ƙara lafiya. La ilaha.
A kwaɓe ka kamar inda za a kwaɓa rigarka. Tumbur a sa ma sarƙoƙi.
La ilaha illallah.
Ka ji fa? Su da ka ce kafirai Allah ce ai nawa ne. Su tare suna faɗa ta, duk wanda baya san su ai ni ne baya su.
La ilaha.
Ku tafi da shi ya cikin wuta.
La ilaha. Ƙara.
To me ba kai ka janyo kanka ba? In mutum yana abu ka bashi kawai, kai ba za ka yi ba, to ba zan yi ba zan ma magana ba.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Yanzu mu muna magana wani ya isa maganarsa, sai dai mu gaya ma abin da kake bai da kyau.
Ina. Wane mutum? Mun gode.
In ka gyara shi kenan.
Allah ya ƙara lafiya.
Amma batuwa mu zo mu ce ma mi magana ka waye kai. Mu maganar mu akan manzon Allah ne.
Na. Sallallahu alaihi wasallam.
Da wannan ya shafi annabi da wannan ya shafi Allah, idan ka ce za ka yi magana akai sai mu ce ba haka ba ne kaza ne.
Gaskiya ne. Gaskiya
Ba haka ba ne? To yasa ƴan uwa duk waɗannan abubuwan da ake ta yi, wallahi tallahi Allah kallon masu ƙaunar annabi yake yin afuwa.
Na. La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba haka ba?
Mun gode.
Idan fa Allah muka yi saɓan, ya ɗauko bala'i haka zai cillo mana, sai ya kallaci annabi Muhammad.
Na. La ilaha. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ma kana la li'azibahum wa anta, haka Qur'ani ya ce.
Ya Rasulullah.
Kaji ba?
Sallallahu
Allah sai ce ba zan musu azaba ba. Wa anta fihim.
La ilaha illallah.
Kai habibi kana cikin su.
Mun gode.
Mai bina ya ci arzikinka, mai sabo na ma gashi ne ya ci arzikinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ba annabi yake ba. To dan Allah wannan bai ishe mu ishara ba.
Ya isa.
To kullum abin da ake so da musulmi ya tsaya da su. Allah subhanahu wataala yau annabi ta goma shi, yayi mata goma shi, har ma an rasa ya za a yi da ta goma shi. Mu al'ummarsa an mana, an mana, an mana, an sake mana, an kume mana.
La ilaha illallah.
Duk mun ci alfarma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne arzikin da Allah ya fitar da shi, kowa ya ci arzikinsa.
Gaskiya.
A sama an ci, a ƙasa an ci.
Dole.
A duniya ana ci, saura lahira.
La ilaha illallah.
Kuma an je can da wani ke cewa shi annabi ba zai maka, to ai mun ga annabawa ma a ranar, ko ai ba kuna ji ma na faɗa ba?
Mun ji wallahi shi.
Eh, a je gun annabi wane ce ku tafi gun wane.
Gaskiya ne. No.
Ba ka ake ba?
Mun ji wallahi.
Annabi ne fa in an je ranar sai Allah ya hau kan sunansa almuntaqimu.
La ilaha. La hawla.
Sai ya hau wata farfajiya ba ta wuce wannan abun ba.
La ilaha illallah.
Kaga dan nan a nan Allah zai zuhuri.
No. Ka.
Billahi allazi mala'iku ba su zo nan ba. Annaba manzanni ba su da iko zo nan. Ai tsit kowa ina cikin tashin hankali.
La hawla.
Yawma yanfirul mar'u min akihi wa ummihi wa sahibati kullu imri'in sha'anin.
Yuni.
Kai Allah ima wannan kashe da ranar uwa ta gudun ɗanta, uba ya gudun matarsa,
La ilaha illallah.
La hawla.
ɗan uwa ya gudun ɗan uwa. Kai ka san ranar ta wasa ce?
Ina.
Allah ya siffata ma ita. To in ba ka da hankali ba sai ka rasa ma yadda za ka yi ba.
Gaskiya ne.
Kuma an tashi alƙiyama kuma kwaɗin mahaukaci ke fitowa.
Ƙara lafiya.
Wallahi kwanciyar kabari ta taɓa ma akali. Sai ka tayi kana ko aka zinka zai ka gani? Saboda Allah baka tanadi wannan abun ba, sai kuma wannan yake da ranar ma shi kai kake so ka haura kansa. In bar da rashin tunanin dan adam. Eh, ai kai sai kai ta kanka ma tukun. Allah ce alaikum anfusakum. Kowa je ta kansa. To je ka kai ta kanka.
Gaskiya ne.
A ranar annaba kalli girman su fa. Na rantse da zatin Allah kowane annabi sai ya aje tutar sa ƙasa. Kowane annabi duk girman sa sai ya ɗau tutarsa ya ajiye ta ƙasa saboda wancan gun da Allah ya zuhuri ya riƙe sunansa almuntaqim.
La ilaha illallah.
Ka san abin da take nufi?
No.
Mai ramuwar gayya.
La hawla wala
Allah ya hau kan wani kadami shi ma. Duk abin da ka zo da shi zan saka ma.
quwwata.
Wa zai sha?
Babu. La ilaha illallah.
Babu. Ba akwai mai sha a ranar? Kai Allah ya ce duk wanda ya mun sai neman yau.
La. La ilaha illallah.
To yaya? Waye bai saba Allah ba?
Babu.
Sai annabi Muhammad.
Sallallahu
Shi kadai ne zai je salin alin.
Mun gode.
Shi kadai ba, amma kowa ka taba shi akwai da kuma da kuma.
Allah ya kara lafiya.
Eh, to da Allah ba za mu ji daɗi ba a ce annabinmu ne kawai, kuma Allah ice ya rantse da zatinsa duk girman annabi duk girman manzo ba zai shiga aljanna ba.
Allah ya La La ilaha illallah.
Sai habibi ka fara shiga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ta halatta akan annabawan ma.
Mun gode.
Duk annabawan da suka riga al'umma ka aiki, Allah ce al'umman ba za su yi ga aljanna da aiki ba sai al'umman ka sun fara shiga. Ba mu samu ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Sun riga mu zuwa, sun riga mu aiki, amma Allah ce sai kun fara shiga aljanna.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Yanzu wannan bai ishe mu ba wannan.
Wallahi mun gode shi.
To kullum abin da ake so da musulmi Ka irin yaudara, dan yaudara kai ne ma ai.
Jikan yaya. Ya ka bincike.
To kai dan kai dan karatunka. Ka gane?
Na'am.
Karatun naka guda nawa yake? Duk karatun da zaka taɓa kadarin annabi. Ai ba karatu ba ne wannan.
Sallallahu.
Gaskiya ne.
To karatun shirme, karatun shedan?
Na'am.
Shedan ba malami ba ne?
Wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa shekararsa 30,000 yana sujada gaban Allah. A sakan Allah ibaje ibadarsa.
Mun gode.
Allah ce ni fa dama an kun bauta mun bana karuwa. In kun sabe ni bana raguwa. Inda nake Allahu haka nake Allahu.
Allah.
Ba a daɗa ni ba a rage.
Ah.
To kai Allah ya ma wannan kashedin, wace ibada kake da ita za ka yi takama ka je gun Allah ka bar annabi?
La ilaha. Wow.
Ba akwai ta.
Wow.
Isa kullum abin da ake cewa da musulmi ya tsaya ya nutsu. Shi wannan annabi da shi Allah yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kajeren alkiyama wajen Allah da annabi. Me yasa salatin annabi Muhammadu da muke faɗa yanzu na faɗi na Abubakar, Umar, Usman, Ali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Na faɗi na Annabi Musa, Ibrahim.
Na'am.
Na'am.
Sai na annabi Isa ɗan Maryam.
Na'am.
Ina ga bincike.
Na'am.
To annabi Isa kalli martabarsa a gun Allah, ruhullah. Amma Allah subhanahu wata'ala sai ya ce Isa za ka yi habibin salati. An ba shi fasaha. Wallahi kasa yi. Ya ma kasa ya zai ce da annabi. Ka san na gaya muku da annaba da Allah kasa suka yi. Sai Allah ce ku ce ni Allahu ne mas.
Shikenan.
Ni za ku sa. Ba sai bai Allah umarni. Ko akwai shi?
Babu.
Amma akan annabi sai ya ce ku ban umarni ni ko zan aikata.
Na'am.
Sai ka ce Allahumma ya ce na'am salli salat sai ya ce nawa.
La ilaha illallah.
Kai kuma sai kai in goma kai ma 100.
Kenan.
Kaga shi yasa ka in ba ka sa ka babba ka isa ka ce Allah ya kaza ba.
Gaskiya ne.
A zamanin annabi Muhammadu Allah ya yage mana hijabin wasu abubuwa ya ce ya yarda saboda annabi mu sashi abu. Sai ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awati da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu biya la'allahum.
Yin shi.
Sai ka zo ka ce Allah bani kaza, Allah ka bani kaza. Ha za ka ce masa Allah kan kai mun kaza, Allah kan kai mun kaza. Umarni da hani ba kake bashi. Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
A haka ne ai. Kun yi nahau.
Wallahi.
Ko ba haka ba? To amma kaga shi ya ce a sa shi.
Wallahi haka.
In bai ce ba kai ka isa ka sa shi.
Na.
Ina.
Mun karanta al'umman baya in mutum ya saba Allah bai isa itinkar Allah ba. Sai da je gun annabi ya Ibrahim jiya da daddare wallahi na dan laɓe abubuwa haka. Na je na yi dakume dakume.
Allah ji yaya.
Amma Ibrahim ba zan yi tara Allah ya gafarta ba. Kai ne tsarkakakke a gun Allah, kai ako ka roƙe shi mana afuwa. Sai ya fa Annabi Ibrahim ya sa baki wallahi Allah zai gafarta ma.
Shikenan.
Mu ko sai Allah ya ce saboda kai habibi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar su wahal da kai.
Na'am.
Na yage hijabin sittin karan gafarta musu.
Shikenan.
To kai bai annabi ya maka ba.
Mun gode.
To abin da ake so kenan ana so ka rinka gane shi matafiyar annabi a gun Allah.
Gaskiya ne.
Amma in ka ce ba haka ba sai fa a ce wai annabi mutum ne kamar kowa.
Na.
Haka za ka ji a karatu mutum yana faɗa. Ko in yi zo fassara malam ka ji in yi daƙumo wani karatun ma sai ka ji ba ma shi kaga yi nan wallahi fassara ta nan.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
La ilaha.
Haka ba ake karatun ba. Wani mutum da muke magana wai Allah ya ce qul inna ma ana basharan mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Wa man kana yarju yana nace tsaya da Allah.
Ƙara lafiya.
Now.
Ne fa man kana yarju liqa me?
Ta.
Wai ni zai ga nace tsaya. Yanzu kai algafarta malam an ce annabi idan ka ne Allah ne faɗa ce to tsaya wa'annan suka zo kafirai ne.
Ta.
Dan a ba su amsa daidai da kwakwalwarsu. Ya Rasulullahi kai dan Allah ne ce a'a.
Gaskiya ne.
Kai mala'ika ne ce a'a. Kai Allah ne a'a to kai waye?
Na'am Shehu.
Ka ji karatun nan fa na ce sai kun ɗau asbabun nuzul dalilin saukar wannan ayat.
Gaskiya ne.
In baka ɗauki wannan ba ai barna za ka yi. Sai Allah ya ce kul ka ce inna ma ana basharun mislukum.
Shikenan.
Ni mutum ne irin ku.
Shikenan.
To dan wannan kalmar ta fito an ce dan a ba su amsa kafirai ne fa to kai musulmi ko kai ba za a ce daidai kake da kafiri ba.
Gaskiya ne.
Ta.
Daidai kuke da shi? To kawai baka san karatu ba.
Ina. La ilaha illallah.
Ai sa kullum nace idan mutum bai ji ya ɗauki asbabun nuzul dalilin saukar aya wallahi in baka ai ana ake ta ade.
Ga karatu ga hujja. Na'am. La ilaha.
Wallahi kai ce nace to wannan karatun da kai ba shi ba ne karatu.
Gaskiya ne.
Nace wannan karatun da kai karatun kan kujera ne.
La ilaha illallah.
Ba shi ne mana.
La ilaha illallah.
Kawai kana shan lemo kana ƙarya.
Ƙara lafiya.
Shi ne karatun kujera ka kalli annabi Muhammadu ka ce mutum ne irin ka kai wani irin mahaukaci ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ba nutsuwa ma ko unguwa ku in ka fito kai haka sai ga wancan ya fi ka ba.
La. Dole.
Ba haka ba ne?
Wallahi.
Ba mutum ba ne amma ka san ya fi ka.
Mutum ne. Gaskiya ne.
Ko ya annabi kuma kawai dan an ba su ba an ba su amsa ne daidai da kwakwalwarsu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ka bincike.
Ka ce ni mutum ne irin ku sai dai an yi wahayi gare ni. Ubangiji na Ubangijinku guda ɗaya ne.
Faman kana yarju liqa rabbih, wannan yake so haɗu da Ubangiji, falle amal amalan saliha, yi aiki mai kyau, kai shirka da ɗaya da Allah. Ba amsa aka ba su ba. To kuma kawai sai wannan ayar ka riƙe ta, ai Allah ne ya ce mutum ne. To ai ko malam Shehu sa ya ce Muhammadu basharun lakal bashar bal huwal yaqut bainal kai ce. To kai da demon ɗaya kuke? Ai ba ɗaya kuke ba. To Allah ka tsare mu. Duk wani tuntuɓe Allah ka raba mu. Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da annabi. In ka bar mu da annabi ba rintsin, ba rikici, ba taɓarɓarewa. Yi salati ga annabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.